Je m'appelle Maskina.
Yanayin da muke cikinsa ba mu canji Ubangiji na. Ni abin da ya firgita ni ya saka hani cikin tunani. Laifukan da muke na duba duk mutuba ‘yan uwana. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai mamaci ne. Za ya je ga Ubangijinsa, ayyukansa za a duba. ‘Yan uwa, zan so ku lura, babu ci gaba nan ƙasar mu. Za ka ga yara ƙanana duk a titi babu gata. Akwai wasu 'yan tsiraru da suke a cikin ƙasar mu, sun ka samu cikin ukuba sanadin harkar siyasa. Ba tsaro a cikin ƙasar mu, an kashe rai ba da sammu sanadin harkar siyasa. Dai mu duba 'yan uwana, an zubi da jini a Yobe, an zubi da jini a Filato, an zubi da jini a Yola, an zubi da jini a Mubi, an zubi da jini a Borno, an zubi da jini a Kano. Ɓangaren lafiya zan furta, magani duk yayi karanci. Zan taɓo fannin talauci, ba abinci, babu aiki, ba sana'a, ba abin yi. Za ka ga yara a titi. Ɓangaren ilimi zan koma, makarantu babu koyarwa.
Ya 'yan Najeriya, ya kamata mu sani bangar siyasa ba ta da amfani. Wannan ya fito ya zagi wancan, wannan ya fito ya zagi wancan, ba shine abin da ya dace da 'yan Najeriya ba. Ya kamata mu sani mu fa 'yan Najeriya ne, uwa ɗaya, uba ɗaya. Ya kamata mu roƙi Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi a ƙasarmu. Kar mu manta fa da irin abubuwan da magabatanmu suka yi, ba su yi ha'inci ba, sun ba da jininsu da rayuwarsu wajen ganin an gina Najeriya. Haba 'yan ƙasata, sai mu koyi da halayen mazan jiya kamar irin su Sardauna, Tafawa Balewa da sauransu. To 'yan Najeriya, sai mu koyi da halaye irin nasu, mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi dacewa da mu, sai mu ce amin.
'Yan jaridar ƙasar mu bin su ake ana kashewa. Ya Ubangiji ce tambawansa.